الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Laraba, daren Alhamis, 7 ga watan 7, hijiran manzon rahama sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina na da shekara 1443, wanda ya daidai da 9 ga watan 2 shekara ta 2022. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da kaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center, wacce take Yola, jihar Adamawa, domin ci gaba da karatun littafi mai albarka Alalaita Shababa Ya'udu Yauman, littafin da babban malaminmu Fadilatu Al-Sheikh Al-Doktor Muhammad bin Abdullah Zarban Al-Ghamidi rahimahullahu ya wallafa, wanda a cikinsa yake begen ƙuruciyarsa, yake ƙoƙarin haskako mana wasu tunani da ya yi bayan shekaru sun ja. Yana bege, yana ƙaunar da zai ƙara samun damar da ya samu jiya da shekaran jiya, to tabbas da ya ƙara himmatuwa wajen shuka alkhairi wanda zai ɗaramma wanda yake kai yanzu. Ba wai nadama ba ce akan ba a shuka komai ba, ai ko ba a shuka komai ba sai wannan littafin alama ce da ke tabbatar da an shuka alkhairi. To amma kullum kamar yadda muka sani, duk sanda mutum ajalinsa ya zo, to duk yadda ya shuka aikin alkhairi ko kuma ƙarshen rayuwa idan ta zo, sai ka ga mutum yana burin dama ya yi fiye da haka. To kai da kake sauraro yanzu ƙila baka kai wannan munzalin na shekaru ba, to sai yake ciro maka daga experience ɗinsa, daga jiya da shekaran jiya da ya gani, sai ya markaɗo ya sanya maka a faifai yanzu ko a faranti domin ka duba kaga kai ma ina ne za ka iya adjusting ka gyara yanzu kafin ka shiga cikin ayarin wanda za su ciji yatsa ko kuma su ɗaura hannu aka. Kuma wannan abin da ya shafi tuno da jiya da shekaran jiya da ƙoƙarin fa'idantuwa da su, wani karatu ne wanda ba a samun shi a littafi. Shekaru da gogewa na rayuwa su suke bayar da shi. To duk sanda ka haɗu da wanda ya goge a rayuwar, ka ba shi kyakkyawan sauraro. Don babu mamaki ya faɗa maka wata kalmar da za ta saita rayuwarka, wacce ƙila ta sanadiyar ta ce za ka hau tudun mun tsira ko kuma ka dace a rayuwa. Shi yasa mai hangen nesa baya sakaci da dattijo in ya gan shi, yana girmama shi, sannan yana ƙoƙarin istintaquhu, ma'ana ya ja shi da fi raihi wa qad darrat alaihi asnafu thudi. Yake cewa ya kama nonon zamani, balaga ce da fasaha ta iya magana, ya tsotsa.
Me yasa? Domin ya fahimci rayuwa. Sai ce shatraihi, duka biyu, ya sha mai zaƙi, ya sha mai tsami, ya sha mai kyau, ya sha mara kyau, ya wuce da birnin annashuwa da walwala a rayuwarsa, kuma ya shiga kunci a rayuwarsa. Sai ya ce duka nau'o'i na duk wata madara mai kyau da mara kyau ta biyo ta kan harshe na. Sai yake cewa fa'araftu, shine ashahid, fa'araftu ma lam ta'rifi wa sami'tu ma lam tasma'i wa shahidtu ma lam tashhadi. Ji mai daliya. Sai yake cewa sai experience ina da sanin jiya da shekaran jiya na sai suka sanar da ni abin da ke yar bana bakwai, wancan shekarunki ba su da yawa, ko ni ko wani mai sauraro mai ƙarancin shekaru. Sai ce sai ya hango ko ya san abin da ba mu sani ba. Sannan wasa mi'tu ma lam tasma'i, kunnuwan nan nawa sun ji abubuwa da yawa wanda ke baki taba ji ba, saboda ke baki daɗe a duniya ba. Sannan wa shahidtu ma lam tashhadi, idanuwa na sun ga duniya, sun ga abubuwan da baki gani ba. To duk mutumin da ya san abin da baka sani ba, kunnuwan shi suka ji abin da baka ji ba, idanuwan shi suka hango abu, suka ga abin da baka gani ba, to dole in ya tashi tunani, ya tashi magana, dole ku sha bamban. Saboda waɗannan abubuwan su ne suke haɗuwa su ba da lafazin magana ai. Su ne suke haɗuwa su ba da miƙaƙƙiyar magana da tunani mai zurfi, abin da ka sani, abin da ka ji, abin da ka gani. Saboda haka duk sanda ka haɗu da masu irin wannan khibra da tajriba ta rayuwa, to faghtarim ko faghtarif waghtanim min buhuri tajaribihim, ka yi ƙoƙari ka kwankwada, ka kamfata daga kogin experience ɗinsu na rayuwa. Mun tsaya a daidai babin da malam yake begen cewa da a ce ƙuruciyarsa za ta dawo, to da zai tsaya da zai yi ƙoƙarin fisgo ƙuruciyar ya tilasta mata ta tattauna ko ta zurfafa tunani akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Bayan waɗannan ayoyin sai malam ya ambato maganar Abu Hazim Salamatu ibn Dinar, wanda Sulaiman ibn Abdulmalik a satin da ya wuce yana jin na mun karanta Sulaiman bin Abdullah, kuskure ne, Sulaiman ibn Abdulmalik ibn Marwan, Allah ya masa gafara, Al-Khalifatul Umawi, ɗaya daga cikin khalifofin daular Umawiyya. Sulaiman bin Abdulmalik. Sulaiman bin Abdulmalik ɗinnan bil munasaba yana daga cikin bayin Allah da suka shahara da alkhairi, da suka shahara da addini, da suka shahara da taka tsantsan. An masa mubaya'a da khilafa shekara ta 96 bayan hijira. Abin da yasa na ambaci addininsa da taka tsantsan ɗinsa, domin mu auna abin da ya faru tsakanin shi da Salamatu ibn Dinar da kuma aikin shi. Shi yanzu jagora ne, mutumin kirki, mai alkhairi. Har Ibn Sirin rahimahullahu yake cewa Sulaiman ibn Abdulmalik yana da wasu alkhairai guda biyu wanda koda su kaɗai yayi sun ishe shi insha Allah. Yake cewa alkhairi na farko, yana hawa karagan mulki, huɗubarsa ta farko, maganar da yayi daga cikin abin da jawabinsa na karɓar mulki ya kunsa shine muhimmantar da al'amarin sallah a cikin jam'i. Sallah a cikin jam'i. Inda ana so kowa ya sallah a cikin gidan shi ne, da ba a buƙatar masallatai. Yace dole a dawo sallah a cikin jam'i, a tsayar da ita kyakkyawar tsayarwa. Abu na biyu, Ibn Sirin ya ce Sulaiman bin Abdulmalik da ya tashi ƙarshen rayuwarsa ta zo, sai ya yi wasiya da khilafanci zuwa ga Umar ibn Abdulaziz.
Umar ibn Abdulaziz kuma kowa ya san waye, adili, mai karamci, mai taka tsantsan, mai gudun duniya, mai kaza, abubuwan alkhairi da ya baza, har shi yasa wasu daga cikin malamai suke cewa shine al-khalifatu al-khamis bayan al-khulafa'u ar-rashidun, inda a ce waye na biyar ta ɓangaren iya jagoranci da tabbatar da adalci da tsayar da ko da miƙar da daular musulunci, to ba a yi kamar Umar ibn Abdulaziz ba. To waye za a bashi martabar kawo Umar ibn Abdulaziz? Wanda ya sanadiyar zuwan shi, wanda shine Sulaiman ibn Abdulmalik. So a taƙaice sai Ibn Sirin yake cewa waɗannan abubuwan guda biyu da Sulaiman ibn Abdulmalik yayi sun isa su zama masa wani legacy da wani alkhairi da ya shuka a bayan ƙasa. To amma duk da wannan alkhairan da yake da su da kuma taka tsantsan da addini da abubuwa da yawa na kirki, to amma ka ji abin da Salamata ibn Dinar yake ce masa, li'annakum ammartum dunyakum, kun raya, kun gina duniyar ku, kun manta da lahira. To idan wani ne ba Suleiman ibn Abdul Malik ba, ya za a ce masa? Idan ni ne mai magana ko wani za a fuskantar da irin wannan maganar, kaga fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma wanda ya tsayu akan tabbatar da addini, ya tsayu wajen ba da gudunmawa, ya tsayu kaza, ya tsayu, shine kuma ake ce masa ka shagala, ka shantake, ka miƙe kafa, ka cika fantamawa da yawa. Ka auna rayuwarka akan innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. To da yake zuciyar tana da rai, sai ya fashe da kuka. Alamar akwai rayuwa a cikin zuciyar kenan. Duk lokacin da kaga in amma mutum wa'azi zuciyar shi tana motsuwa, to alamar zuciyar tana da rai kenan. Alam ya'ni lil ladina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillahi wa ma nazala min al-haqq wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qabl fa tala alaihimul amadu fa qasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Amma su masu imani fa, Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan mathaniya taqsha'iru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Wannan shine siffar masu imani, tasirantuwa da wa'azi, tasirantuwa da nasiha. Idan suka ji an musu gyara sai su karɓa. Yana daga cikin alkhairi da Allah yake sanyawa a zuciyar bawa, a bashi damar in ya ji nasiha ya karɓa. Ni'imar farko, a baka damar ma ka samu wanda zai maka nasiha. Wallahi ka samu ma wanda zai maka nasiha ni'ima ce. Din inda an so sai a barka a cikin duhu, ba ma wanda zai maka nasiha. To ka samu wanda zai maka nasiha, Allah ya baka damar ka saurara. In ka saurara kuma kai aiki da nasihar, ni'ima ce babba. Duk lokacin da kuma mutum ya siffanta da siffar a yi masa nasiha, a motsa zuciyarsa, amma sai ya wuce kamar ba a yi ba, to yana ƙara tsayar da hujjar Allah a kan shi ne. Wannan nasihar ranar tashi alƙiyama za ta zama shaida a kan shi, ran kaza ga watan kaza an faɗa maka gaskiya ba ka bi ba. An maka magana akan zina, an maka magana akan cin kuɗin da ba naka ba, an yi maka magana akan haƙƙin mutane, an yi miki magana akan sutura da shigar da kike yi, an miki magana akan fesa turare ki fita, duk an yi nasiha. Duk mutum bai ji ba, to watan wata rana waɗannan nasihun za su zama shaida against you, wanda za su fuskance ka, su zama lauyoyi masu kare kansu cewa lallai an isar maka. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tathbita wa idhan la'atainahum min ladunna ajran azima wa lahadainahum siratan mustaqima. Da a ce mutane in sun ji wa'azi suna wa'azantuwa, suna aiki da abin da aka yi musu wa'azi akai, to lakana khairan lahum wa ashadda tathbita, wannan da ya zama alkhairi gare su, kuma da sun ƙara jin sauƙin jawuwa zuwa ga Allah da tabbatuwa akan gaskiya. Wallahi da za su yi haka, Allah ya ce da mun tanadan musu lada mai girma da matsayi na musamman. Wani abin ɗan dariya-dariya, wasu bayin Allah saboda sanin haka, idan Suka ji za a yi nasiha akan abin da suke aikata wanda bai da kyau, sai a ce, a karka faɗa, karka faɗa, ban ma so in ji. To suna mu'amalantar Allah da ma'auninsu na ɗan adam kenan. To ai daga lokacin da kake cewa ko kike cewa kar ma a faɗa, ai an riga an faɗan kenan. Saboda wajahadu biha wastaiqanat ha anfusuhum zulman wa uluwa, zuciyar ta riga ta san gaskiya ne. Mun fahimta? Saboda haka rashin faɗan ba zai kare wani abu ba, an riga an sani. A taƙaice waɗannan kaɗan ne daga cikin siffofin bayan Allah nan da suka gabata. Kaji irin malaman da suke tare da su, faɗa musu gaskiya, sannan kaji su ma siffofin da suka siffanta da su wajen karɓan gaskiya. Hasali ma wani lokaci su za su ce a yi musu wa'azi, don Allah yi mun wa'azi, yi mun nasiha, haka suke cewa. In ka yi wa'azin kuma ka sosa zuciyata. So kaga wanda zai wa'azin dole shi ma ya siffanta da waɗannan siffofin da zai faɗa, shi yasa in yayi magana sai magana tashi ta yi tasiri. Haka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke wajen taka tsantsan, wajen kaza, wajen kaza. Daga cikin irin waɗannan siffofin yanzu da nake tunawa na ambaci Suleiman ibn Abdul Malik wajen taka tsantsan da addini da meye da sauransu. Sahabi Iyad ibn Ghanam, ɗaya daga cikin Iyad bin Ghanam ibn Zuhair al-Ash'ari, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka ciri tuta wajen taka tsantsan da kaffa-kaffa a wajen jagoranci da mulki. Iyad yana daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa. Mu ɗan shiga tarihi na minti 1 ko 2 sai mu ci gaba. Yana daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa wajen a faɗaɗa daular musulunci, musamman alfutuhatu shamiyya. A tarihin aka ce alfutuhatu shamiyya ana nufin irin su ma'arakatu Yarmouk, irin su abin nan fathu Misr da makamantansu, irin su fathu Babylon, irin su makamantansu, ga sunan dai da yawa a tarihi. To shi Iyad ɗin nan, daga cikin abin da ya shahara da shi shine duk abin da ya san cewa Allah yana so, to yana kafa kafa sai ya yi shi. Duk abin da baya Allah bai so zai ƙoƙarin kauce masa, kamar yadda dai sauran sahabbai suke. To amma ya shahara da siffar tunda ya yi jagoranci, an bashi gwamna a lokacin abin nan khilafatu Umar, in ban manta ba. To bai yadda ya taɓa wani kwabo ko wani sisi wanda ba nashi ba. Wata rana sai wasu daga cikin dangin shi suka zo su biyar, suka kawo masa ziyara, yana kan karagar mulki. Da suka zo suka gaishe shi, suka ce da shi, ka san dai daga inda muka fito, ma'ana daga can dangi na ƙauye, ‘yan uwa ne. Saboda haka mun sha wahala kafin mu iso wajenka. Me za ka yi mana wanda zai zama guziri ko mu koma muna murmushi a cikin danginmu? Sai ya ɗauko dinari 10 ya ba kowa a cikinsu. Dinari 10, yanzu duk dinari ɗaya yana kamar ka ce 105,000 ko ina jin ko da goma, kamar dai ya ba kowa miliyan 1 kenan, su biyar. To da ya ba su, sai kowa daga cikinsu ya ɗan raina, haba gwamnan Yarmouk, gwamna a wannan zamanin, kai ne fa kake mulkar kusan rabin Sham gaba ɗaya. In aka ce Sham, yankin Syria a wancan lokacin ya haɗa Palestine, Jordan a yanzu, ya haɗa Syrian yanzu duka da wani ɓangare na Egypt na yanzu.
Sai ya ce, eh wallahi da kun san yadda ma na yi na baku wannan dinari goma goman da kun yaba mu. Suka ce me ya faru? Ya ce wallahi ɗaya daga cikin bawan da nake da shi ne na siyar, na zo na baku wannan. Suka dai ɗan ƙara ja, a'a kaza. Sai ya ce wallahi ban yadda in je gaban Allah subhanahu wa ta'ala a karagan mulkin nan na mulkin da nake yi tare da ni akwai kwabo na wani talaka ba. Sai ya ce, ya faɗi wata kalma mashhuriya, yake cewa gara kamar yadda kaga ana haɗa katako ana fere shi idan za a ƙera kwale-kwale ko jirgin ruwa, gara a fere nama na haka akan in tsaya a gaban Allah akwai haƙƙin wani talaka a kaina. Wannan su ne sahabban manzo Allah sallama waɗanda suka siffanta da wasu siffofi da suka karanto daga rayuwar ko makarantar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. To su Sulaiman ɗin nan su kaga jikoki ne na wannan makarantar. Wata rana shi Iyad nan wani ya taba zuwa ya ce da shi, ka bani, ina neman taimakonka akan wani abu. Ya taimaka masa da kuɗi, yana gwamna. Sai ya ce to ka tsaya mu ga yadda za a yi. Aka yi tunani, aka yi tunani, ba kuɗi, amma kuma a baitul mali akwai kuɗi maƙil. To wannan mabukacin bai da alaƙa da yadda za a bashi kuɗi ta baitul mali, kamar a ce wani abu ne private ko wanda ya shafe shi. Sai ya shiga cikin gida, sai ya ciro rigarsa, sai ya ce je ka siyar da wannan, idan ka siyar ka kawo kuɗin sai mu raba, in baka wani abu ni ma in ɗauki wani abu. Sai ya ce haba, Allah ya taimaki gwamna, kamar misali, ya ce ga baitul mali cike da kuɗi. Sai ya ce ina wannan baitul malin ba nawa ba ne, ba naka ba ne, gara in tusa. Sai ce ranka ya daɗe, ba ina nufin ka ɗauko ka bani ba ne, a'a kai ka ci bashi daga kuɗin baitul malin, in ka samu dama sai ka biya. Sai ce ai gara in tura hannuna a cikin ramin maciji ya dinga saran hannun har ya ƙoshi, ya fi mun akan in miƙa hannu in taɓa wannan dukiya. Iyad bin Ghanam. To waɗannan bayin Allah su ne fa suke ake cewa su auna kansa akan innal abrara lafi na'im da makamantan waɗannan ayoyi. A shahid a nan, ko abin da nake so in kai mu gare shi, idan za a riƙa ce musu irin haka to ina ga mu kuma, kaga akwai matsala. To amma kullum abin da ake so idan ka ji tarihi, ka ji kissa, fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha birrijali falahu. Kai ƙoƙari ka kamanta, kai ƙoƙari ka kai koyi da su. قال المصنف رحمه الله تعالى: شيخنا محمد بن عبد الله زربان الغامدي رحمه الله تعالى وأسكنه فسيح جناته: ألا ليت الشباب يعود يوما لأقف وقفة متدبر غاية التدبر في تلك السورة العظيمة، قول الله عز وجل: بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وإنها كما قال عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه قبل أن يسلم، وقد سأله مسيلمة: هل أنزل على صاحبكم شيء؟ يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال عمرو: أنزل عليه سورة وجيزة بليغة، وقرأ عليه سورة العصر. لقد بينت هذه السورة صفات وعلامات الناجين من الخسران الذين لا يسلم منه إلا من اتصف بهذه الصفات. فمن أراد لنفسه السلامة والنجاة من الخسارة والفوز برضوان الله تعالى وجنته فليجتهد أن يتصف بهذه الصفات ويجاهد من تحت رعايته على ذلك.
وصدق الإمام الشافعي رحمه الله تعالى إذ قال عن هذه السورة: لو ما أنزل الله حجة على خلقه إلا هذه السورة لكفتهم. Malam ya kulla sabon babi wanda ya buɗe shi kamar yadda ya saba, cewa ina ma da samartaka ta za ta dawo. To kai kila mai sauraro, tare da kai akwai samartakar yanzu, to kar kai fatan ta dawo tunda tana tare da kai yanzu. To yi ƙoƙari ka ci ribar abin da malam zai faɗa. Ya ce idan samartakar ta dawo, zan yi ƙoƙari in yi nutso da ninkaya da zurfafa tunani akan wata sura mai girma a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan surar ita ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Wal asr, innal insana lafi khusr, illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Idan muka lura, kafin mu ci gaba, za mu ga malam yana da wata al'ada a cikin rubutunsa, kullum alakantar da topic sabo ko mawdu'in da zai yi magana da aya daga cikin ayoyin Qur'ani, sannan ya kawo maka wani hadisi ko athari wanda ya zo daga manzon Allah sallallahu, ko kuma ya kawo maka wata magana ta magabata wacce za ta taimake ka wajen fasa maka baki da fayyace maka zance akan abin da yake magana a kai, wanda kuma wannan shine ilimi. Al-ilmu qala Allahu, qala rasuluhu, qala sahabatu, laysa bitamwih. Allah subhanahu wataala ya ce wal asr, rantsuwa ko dai da zamani, rayuwa gaba ɗaya, ko kuma rantsuwa da lokacin da yammaci da almuru ya fara bayyana, ko kuma fassara ta uku, rantsuwa da sallar la'asar. Duka waɗannan fassarorin sun zo daga magabata kamar yadda za mu zo mu ji kaɗan a gaba. Innal insana lafi khusr. Allah subhanahu wataala ya ce lallai duk wani ɗan adam, kowaye shi, tare da shi ko kuma already ma yana cikin asara. Fa huwa muhatun bil khusran, a kewaye ko kuma yana nutso ne a cikin tekun asara. Kowa haka yake, sai waɗanda suka siffanta da waɗannan siffofin: illal ladina amanu, waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, suka aikata aiki na ƙwarai, wata wasau bil haqqi, suka yi majunansu wasicci da riƙo da gaskiya, sannan wata wasau bis sabr, suka ƙarfafi juna wajen yin haƙuri akan mene? Yin haƙuri akan imani, yin haƙuri akan aiki na ƙwarai, yin haƙuri akan riƙo da gaskiya. Waɗannan lafuzza na suratul asr ɗinnan suna ɗauke da saƙonni da yawa. Saƙo na farko shine nuna muhimmancin lokaci. Lokaci a cikinsa ake shuka alkhairi. Yi ƙoƙari ka yi amfani da lokacinka ka shuka alkhairi duk baka da lokaci. Idan ka bari ya wuce, ya tafi kenan. Wannan yana daga cikin sirrorin da ya sa a cikin Ƙur'ani Allah ya rantse da lokuta daban-daban. Ga wal asr misali, in ka ɗauke shi akan lokaci, ga wal fajr, ga wadduha, ga washamsi wadduhaha, wal qamari idza talaha. Wata da rana su ne kuma factors da ta hanyarsa ake gane lokaci, ko ba haka ba? فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. Da su ne ake sanin zamani da lokuta. To Allah ya rantse da su saboda mai ka gane cewa lokuta ne mabambanta wanda a cikinsa ake tunasar da ka yi ƙoƙari ka ci ribar ko ka ci gajiyarsu. Abu na biyu shine idan ka ɗauka akan cewa zamani ake magana, to kai ɗin gaba ɗayanka zamani ne wanda Idan wani ɓangare na zamani ya wuce, to kai ma wani ɓangare na jikinka ko na rayuwarka ya wuce. Saboda haka kaman ɓantara ake, ɓantara ake, ɓantara ake. To kamar ana cewa an taka maka birki ne. Waiwayo ka kalli me ya wuce, me ya rage. Da ka kai 50 an fara gangarawa 60 kaza, baka da lokacin birthday akan ka kai 70, 75, 80. Wanda yake kusa da kabari ya murnan me kuma? A'a, ya kamata ya nadama ne akan wai me na shuka, me ya rage mun, ina zan je, guzuri na ya yake, akwai nauyi ko ba nauyi, abin da ya kamata ka shagaltu da shi kenan. Ko kuma ya kasance rantsuwa da yammaci. To rantsuwa da yammaci a nan kuma yana da wani saƙo mai muhimmanci. Saƙon shine yammaci yana farawa ne daga lokacin da rana ta yi zawali, shine farkon yammaci. Amma lokacin da yammaci zai bayyana a gane almuru ya shigo, kaga daga la'asar ne. To kamar ana so a ce da kai duk wanda walfajir bata farkar da shi ba, duk wanda wadduha bata farkar da shi ba, aka zo har wa shamsi sanda ta yi tsakiya bata farkar da shi ba, har ya bari aka gangare wal asr, to lafi khusr. Mun gane? In ka bari har la'asar ta yi, har yanzu baka ɗaura girkin sanwan breakfast ba, akwai damuwa. Sannan ana so a ce maka zai wahala la'asar ɗin ta yi riba idan walfajar ɗin ba ta yi riba ba. So in kana so al'asar ta yi riba, to a faro daga farko, daga walfajar. Ko kuma ya kasance rantsuwa da sallar la'asar. Idan rantsuwa ne da sallar la'asar, wannan yana nuna matsayi da falala musamman na sallar la'asar, wanda daga cikin malamai sun fassara hafizu ala salati ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin, cewa salatul wusta a nan sallar la'asar. To kaga a kimanta ta, a bata daraja tare da sauran salloli, a yi ta tare da dawwama a kanta, a yi ta da siffofin da ake buƙata, sannan a yi ta a cikin jam'i. Wa aqimus salata wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in. Daga cikin masifun da suke samun al'umma yanzu, kai kadai zaka yi ba, ana so a cikin masallaci. Har da gaske kasancewar ku ku biyu ku uku baya nuna wai yanzu kun yi jam'i ne, sannan jam'i ne wanda yake daidai da na masallaci kullun ya zama haka ne. In wata lalura ne ta faru, a'a, kun kafin ku gama wani abu an gama sallah, wannan daban. Amma ya zama na kullum mutum sallar shi a cikin gida, alama ce daga cikin alamomin munafunci. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad hamamtu an amur, na yi burin in aka zo aka kira sallah in ba da umarni a kabbarta sallah, ni kuma sai in tafi tare da wasu jarumai masu majiya ƙarfi, ma'ahum hatab ko huzamun, tare da su akwai abin nan itatuwa wanda yake an kyasta musu wuta, in je gidajen waɗanda la yashhaduna sala fa uharriqa alaihim buyutahum, waɗanda ba sa fitowa sallah masallaci su sallah sai in ƙona gidansu. Bai ce la yusalluna ba, in ba sa sallah ai ba musu ake, la yashhaduna sala, suna sallar amma a gida suke. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu kula da al'amarin sallah. Wannan surar ta saboda matsayinta a wajen sahabbai sun kasance idan suka haɗu da juna kawai in an gaisa za a rabu, an yi musafaha, to wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr, sai su tunasar da kansu ko junansu a waɗannan ayoyi. Daga cikin abin da ya kamata mu ambata a nan shine Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da asara ga duk wanda bai siffanta da waɗannan siffofin ba. To daidai gwargwadon kusancinka ko siffantuwanka da waɗannan siffofin, daidai gwargwadon nisan da za ka yi da asara. Saboda haka duk wanda ya fi imani, Duk wanda ya fi aikata aiki na ƙwarai, duk wanda ya fi wasilci da gaskiya, da riƙo da gaskiya, da wasilci da haƙuri, to ya fi nesa da asara ta shigo cikin rayuwarsa. Duk wanda imanin shi ya yi ƙasa, ayyukansa na alkhairi suka yi ƙasa, ya dinga tangal-tangal akan kusanci ga Allah, bai riko da gaskiya ba ballantana ya wasiya da ita ba, bai riko da haƙuri ba ballantana ya wasiya da haƙuri ba, to asara tana kusa da shi ko kuma yana cikinta. Daga cikin abin da malaman Ƙur'ani suka ce abin mamaki shine waɗannan sifofin guda huɗu duka za ka iya haɗe su a babi ɗaya. Illal ladina amanu, waɗanda suka yi imani, sannan wa amilus salihati, suka aikata aiki na ƙwarai. To shi imanin a babin me yake? Aiki na ƙwarai. Wata wasau bil haqqi, suka yi ma juna wasiya da riko da gaskiya. Wace gaskiya ce tafi kowace gaskiya zama gaskiya? Wace gaskiya ce? La ilaha illallah, la ilaha illallah imani ne, illal ladina amanu kenan. Sannan wata wasau bis sabr, suka yi ma junansu wasiya akan su yi haƙuri. Haƙuri akan mene? Haƙuri akan imanin. A babin imani, a tafarkin imani za a cutar da kai. A sanda kake so ka shuka aikin alkhairi za a cutar da kai, to sai ka yi haƙuri. Ashe dai duka abu ɗaya. Wannan surar ta isa karatuttuka da yawa. Za ka iya yin karatu 30, 40, kai har illa ma sha Allah da wannan surar, yadda daidai kuɗinka daidai shagalinka, ma'ana daidai abin da Allah ya fahimtar da kai, daidai abin da za ka abin nan. A cikin wannan ayar, surar, akwai umarni da ilimi. Allah ya ce illal ladina amanu, da me za ka yi imani? Da Allah da kaza, to ilimi kenan. Shi dole sai da ilimi. Ilimin kuma wanne? An faɗa maka ilimin da ya fi tsada har a cikin wannan sura shine ilimin sanin Allah subhanahu wataala, tauhidi, kaɗaita Allah shine ilimin da ya fi tsada a bayan ƙasa. Duk wani ilimi yana hidimta ma wannan babun ne. Ya za a yi a samu kyakkyawar alaƙa tsakanin zuciyar bawa da mahalicci? Ya za a yi ka bauta ma Allah shi kaɗai ba tare da tarayya da shi ba, tarayya da wani a wajen bauta ba? Ya za a yi ka fuskantar da rayuwarka ka yadda shi ne zai maka, shi ne zai baka, shi ne kaza? Wa ajallu, kamar yadda mai daliya yake cewa, wa ajallu maghbutin bihi, yake cewa a babin ilimi, wanda ilimin da aka fi ya fi tsinkar da miyau za ka ji ka ƙosa ka kai fagen shi, shine ya ce wa ajallu maghbutin bihi wa munafasin dhul ajwadil a'la al ajallil a'wadi irfanu rabbil alamin, irfanu rabbil arshi thumma sifatihi wa fi'alihi fa ila khabayahu ihtadi. Yake cewa ilimin da zai sanar da kai siffofin Allah, ilimin da zai nuna maka haƙƙin Allah a kanka, yake cewa wannan shine ilimin da yafi daraja, yafi matsayi. Idan ka samu kanka a cikin wannan ilimin, to fa ila khabayahu ihtadi, yi ƙoƙari ka kurɗa cikin abin nan ɓangarorinsa da saƙoƙin shi domin ka samu fa'ida mai tsada. Illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Waɗannan kalmomin na attawasi suna nuna ya za a yi musulmai su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ya za a yi mu ƙarfafi juna, ya za a yi ka kalle ni ka ga fuskarka. Almu'minu mir'atu akhi, kamar yadda ya zo a hadisi, madubi mumini madubin mumini ne. Duk sanda kuma ka kalli madubi, in Allah da ko dai ka cire wani abu, ko kai haka, ko ka gyara hula, in mace ce ta gyara ɗan kwali, ta gaya ina ya fuskanta, in dai an kalli madubi. To ashe madubi taimakonka yake. To haka ake so a samu at-tanasuh, at-ta'adud, at-ta'azur, at-ta'aluf, a samu ƙarfafar juna, a samu son juna, a samu ƙaunar juna, kamar yadda sahabbai suka buga kyakkyawan misali lokacin da aka yi hijira bisa jagorancin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Wata wasau bil haqqi, suka yi ma juna wasiya. Wannan yana nuna ƙauna, yana nuna son juna da alkhairi. Ashe kai bawan Allah, Dole ka ƙaunaci ɗan uwanka idan kana son kai sama a babin imani. Shine ma'anar illal ladina amanu wa amilus salihati. Duka waɗannan abubuwan guda huɗu da are fully connected, duk tare suke. Saboda haka wanda bai son alkhairi ga wani, bai nasiha, bai kaza, bai kaza, yana da tasgaro a ɓangaren imani. Sannan a gobe kiyama in an zo auna ayyukan shi na alkhairi wa amilus salihati babu nauyi, saboda bai shiga babun wata wasau bil haqqi ba. Mun fahimci karatun da alaƙar ko? Sannan har yanzu waɗannan ayoyin suna nuna mana ashe daga cikin siffofin masu imani shine san juna. Tunda an ambaci imani shine ki, sai aka ambaci aiki na ƙwarai, sai aka ambaci tawasi bil haqq. Ana fahimta? Wannan dan fashin baki ne wanda zai nuna maka cewa ashe sura ce mai ayoyi guda uku, amma kuma wacce take cike maƙil da fa'idoji masu yawa, wanda idan ka fahimce su sun isa su canza maka fasalin rayuwa da tunaninka. Tabbas ko shakka ba na yi akan haka. Illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. In muka lura za mu ga duka an sa ayyukan fi'lu madin. Illal ladina amanu suka yi imani, wa amilus salihati suka aikata aiki na ƙwarai, wa tawasaw duk sun yi, ba wai za su yi ko suna yi ba. Saboda me? Saboda an ce lafi khusr, duk ɗan adam duk inda yake already yana cikin asarar. To me zai fitar da shi cikin asarar, ko kuma yaushe asarar take bayyana sosai? In aka zo barin duniya. So sanda za a bar duniya kuma ai an gama aikin alkhairi, sai abin da aka shuka jiya da shekaran jiya. Saboda haka fi'lu madin ne, past tense ne, aiki ne da aka riga aka yi. Mun fahimta? Kamar yadda barin duniya, daidai gaba barin duniya take bayyana alkhairin da mutum zai samu wanda yake jiran shi in ya koma ga Allah, hakanan wata gaba ce da take nuna sharri da asarar da take jiran mutum in ya koma ga Allah. Allah ya kare mu. Wanda a nan ne za a asara ta asara janun yar asali za ta bayyana. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah ala dhalika huwal khusranul mubin. Kana so ka ji asarar jari, kana so ka ji taɓarɓarewa, kana so ka ji lalacewa, kana so ka ji shiga minasti sappo a shiga goma ma ba uku ba, asara ta yar asali, to ita ce asarar lahira. Alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah. Allah ya ce ala zalika, asarar da aka yi mata stamp wacce babu canzawa ita ce asarar lahira. Amma din jarinka ya zube, a'a din kaza, din kaza, a'a duka wannan wasu abubuwa ne da za su iya zuwa su je su dawo. Mu ci gaba. Suratul asr ɗin nan muka tsaya tattauna akan ta ba za mu gama ba har karatun sati mai zuwa, so gara mu ci gaba. Wa innaha kama qala Amr bin al-As radiyallahu an, malam ya ce wannan sura mai daraja ai kamar yadda Amr bin al-As ne ya faɗa a kanta qabla an yuslim, kafin ya musulunta. Kaga lafazin malam yana so ya faɗa maka daidai yaushe ne Amr bin al-As ya faɗa. Me yasa ya ce qabla an yuslim? Saboda kafin ya musulunta ma yake ba da wannan shaidar akan suratul asr, ina ga bayan ya musulunta. Lokacin da babu wanda Amr bin al-As ya tsana a duniya yake jin haushin shi kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam qabla an yuslim. Amma da bayan ya musulunta sai ya zama na babu wanda yake so a duniya kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma na tuno da wani ɓangare na tarihinsa. Shi yasa Amr bin al-As da ya zo zai yi mubaya'a, ya musulunta ne a shekara ta shida kafin abin nan sulhul Hudaybiya. To Amr bin al-As da ya zo zai musulunta sai ya ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kawo hannunka in maka mubaya'a.
Sai manzo Allah sallallahu ya ɗaura hannu ya mubaya'a akan ya musulunta. Amr bin al-As ya ciro hannu kenan zai yi mubaya'a, sai ya mai da hannu. Sai Annabi sallallahu ya ce, ma bika ya Amr, Amr me ya same ka kuma? Sai ya ce, uridu an ashtarid, ba munafunci, ina so musuluncin nan, musuluntan nan da zan yi sai na yi sharadi. Wato su zuciyar a buɗe take, ba sa barin wani datti a ciki, a'a wani tunani a je ana magana, a'a yanzu a faɗa dama ba dattin sai haske. Sai ya ce uridu an ashtari, zan yi sharadi ne ya Rasulullah. Sai ya ce wa ma za ta shari? Manzo Allah sallallahu ya ce me wani sharadi kake so ka yi? Sai ya ce ashtaritu an yughfara li, ina yin sharadi ne cewa kafin yi mubaya'an nan ai mun gafara sannan yi mubaya. Ya san yana wajen wanda zai ba shi labarin an mai gafaran ne, imanin kenan. To da Amr bin al-As ya zo rasuwa, ya zo barin duniya, ya rasu lokacin ya kai wajen shekara 90, ya rasu shekara ta abin nan shekara ta 43 bayan hijira. Ana gobe idi, an gama azumi yau da daddare a ranar ya rasu. Hasali ma an masa sallah ne, ana gama sallar idi sai aka yi masa sallah. Amr bin al-As. To da ya zo zai rasu, sai ɗan shi Abdullahi bin Amr ibn al-As ya shigo wajen shi, sai ya gan shi yana hawaye. Sai yake cewa da shi, ya baba, me yasa kake hawaye bayan kai ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maka bushara da kaza, ya maka bushara da kaza, ya maka me na kuka kuma kai da zaka je dahir falala na jiranka? Sai ya ce, ya kai ɗana, abin da yake so samun zuciya shine ina tuno irin adawar da na yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin in musulunta, sai kuma in tuno tsabar ƙaunar da na yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan na musulunta. Har sai ya hakaito masa lokacin da zai musulunta, sai yake cewa sai ya yi sharaɗi. Sharaɗin da ya ce zai yi shine a yi masa gafara. Yana tuno da wancan tsabar adawar da ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce take ran shi, shi yasa ya ce ba zai musulunta ba sai an ba da assurance cewa za a yi masa gafara. Amr bin al-As kenan. Tarihin Amr bin al-As tarihi ne da yake cike da fa'idoji da hikimomi. In fact, yana daga cikin waɗanda ake kiransu duhatul arab. Bari mu tsaya haka kar mu ci gaba, mu rufe da shi. Amr bin al-As yana daga cikin duhatul arab. Duhatul arab su ne masu basira, masu kwanya, masu hangen nesa, waɗanda matan Laraba ba su taɓa haihuwan irinsu ba. Amr bin al-As yana da ƙisoshi na ban mamaki wajen, ina jin kamar mun taɓa magana a kan shi da daɗewa, ko a nan ne ko a wani waje, ba na Allahu a'lam. Ya ba musulunci gudunmawa, jarumi ne, Allah ya ba shi fasaha da iya magana. In ka ji maganar Amr bin al-As dole ta sihirta zuciyarka. Har Umar Ibn al-Khattab in ya ga wani wanda bai iya magana ba sai ya ce, oh, ikon Allah, yanzu wanda ya halicci wannan shi ya halicci kuma Amr bin al-As. Yanzu wanda ya yi wannan irin wannan ya kai pinnacle na fasaha da iya magana, wannan kuma zero. Ita mamaki. Amr bin al-As kamar ka ce wato in ya buɗe baki to an shiga uku, saboda kar ka saurare shi, in dai ka saurara sai zuciyarka ta miƙa wuya. Sannan jarumi ne, sannan kuma jagora ne, sannan duk wata siffa da ka sani ɗan adam zai so a ce an siffanta da ita, to Amr bin al-As Allah ya bashi. Gashi kuma ɗan gidan manya ne. Abuhu al-As min sadati Quraish, yana daga cikin manya abin nan. Shi yasa wata rana Umar Ibn al-Khattab ya kalle shi ya ce wannan kawai sarki ne, duk inda yake sarki ne, bai cancanta da wani abu sai sarauta. Ma'ana ɗa ne ɗan gidan manya a addini, a ibada, a aikin alkhairi. Ga kwanya na tashin hankali. Har Larabawa suna cewa idan aka rasa mafita akan wani abu to a gayyato Amr bin al-As, yanzu yanzu za ta warware. Wata rana Amr bin al-As yana da Yana da sha'awar shi kullum ya fi so ya gan shi a fagen fama, a buɗa da yi, a yi jihadi, musulunci ya ɗaukaka. To lokacin khilafancin Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an, sai Amr bin al-As ya dinga ba Umar shawaran aje a buɗe, a kai farmaki ƙasar Egypt, a buɗe Egypt, ai kaza ai kaza. Umar Ibn al-Khattab ya gamsu da shawarar Amr bin al-As, sai ya ce ai aka haɗa ayari na mayaka. Lokacin Amr bin al-As yana ƙasar Filistin, din yana daga cikin jagororin da Abubakar radiyallahu anhu ya riga ya tura su ƙasashe. To a ƙarƙashin Amr bin al-As akwai sojoji 3,000 a lokacin. To da ya gamsar da Umar a je a kai yaƙi, a yaƙi Rumawa da Ƙibɗawa a Egypt, Umar sai ya gamsu. Da Umar ya gamsu sai ya ce a tafi a yaƙin. Sai aka haɗa masa da wasu rundunonin yaƙi wanda Khalid ya zo da su da sauransu, sai aka tafi. Suna kan hanya sai Umar ya yi wani tunani, shi yana Madina. Ya ce anya, ya tattauna da wasu daga cikin sahabbai, ba a yi gaggawa ba, a ɗan ba da lokaci mana, musulunci ya ƙara ƙarfi, kar ai kaza, kar ai kaza. Nan da nan sai Umar Ibn al-Khattab ya rubuta wasiƙa, ai sauri a kaima Amr bin al-As. Me a cikin wasiƙar? Cewa idan wasiƙan nan ta zo maka kafin ka shiga Egypt, Masar kenan, to kar ka shiga, ka juya da mayakanka. Idan kuma ka riga ka shiga, to fasir fi sabilillah, ka ci gaba a tafarkin Allah, Allah ya taimake ka. Amr bin al-As da aka kawo takarda daga wajen Khalifa Umar, saboda kwanyarsa da basira ya san cewa kila wasiƙan nan za ta iya cewa kar a yaƙi, sai ya ƙi karɓan wasiƙar, ya ce takarda ta zo daga khalifa, eh to riƙe, bari mu ci gaba mu kai wani waje. Sai ya ci gaba, sai da ya kai wani gari da ake kiransa Arish, ya yada zango, yana da dubara da kwanya. Sai ya ce jama'a ina saƙon khalifa? Aka ce gashi. Sai ya ce jama'a ina muke a nan? Sai aka ce yanzu muna Arish. Arish ɗin nan a Filistin ne ko a Masar? Aka ce a Masar. Sai ya ce a buɗe takarda a karanta. Kwanya iya hasashen meye zai faru. Aka karanta takarda, to Khalifa Umar ya ce idan kun ba ku shiga Masar ba to kar ku shiga. Idan kun riga kun shiga fasiru ala barakatillah, ya ce to mun riga mun shiga sai yaki. To da wannan ne aka shiga, kuma aka je aka ci Rumawa da yaƙi har aka yi nasara akan Al-Muqawqis, wanda shine gwamnan Herakal a ƙasar Egypt. Aka samu abin nan, musulunci ya yadu, aka gina garin Fustat. Amr bin al-As ya gina masallacinsa wanda har yanzu yana nan, wanda shine farkon masallaci a Afirka. Da alkhairai da yawa da suka biyo baya ta sanadiyar wannan yaƙin da yi. Duka waɗannan ɓangarori ne na da ke nuna yadda bawan Allah na Amr bin al-As yake da kwanya da basira da hangen nesa. Ina sha'awar in dama ta samu wata rana mu yi karatu darasi na musamman akan Amr bin al-As, rayuwarsa, darasan da ke cikin rayuwarsa. Akwai karatuttuka da yawa sosai sosai ta kowane ɓangare. Akwai karatu ta ɓangaren tattalin arziki a rayuwar Amr bin al-As, akwai karatu ta ɓangaren dubara, akwai karatu ta ɓangaren iya mu'amala, akwai karatu ta ɓangaren iya magana da fasaha, akwai karatu ta ɓangaren iya jagoranci, akwai karatu ta ɓangaren ibada, akwai karatu ta ɓangaren zamantakewa da iyali, akwai karatu daban-daban a cikin rayuwar Amr bin al-As. Kaifala Wa huwa khirriju al-madrasati an-nabawiyya. Me kake tunani bayan ya kwankwada ne daga makarantar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, wacce makaranta ce wacce duk wanda ya halarce ta ya fito, to yana fitowa ne da certificate ɗin aljanna. Allah ya yarda da su, Allah ya ƙara musu daraja da martaba, Allah ya haɗa mu da su a aljannar firdausi, Allah ya ƙara yarda a gare su, mu kuma Allah ya ba mu ikon haskakuwa da hasken abin da muke ji a kansu. Saboda yanayin lokaci sai mu dasa aya a nan. Idan Allah ya kai mu majalisi na gaba sai mu ƙarasa bayani akan abin da malam ya ambata na wannan sura mai daraja. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.